Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
Abu Yasir ta fito.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta kiran maza da matan musu karkato ga sabon tsarin da ke nufin fayyace gaskiya.
Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Abu Yasir ta ƙudurci haskawa al'umma, salo mai ƙaye na ba da ilmi bisa lalama, maza har mata su samu alfanu gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Muna gode wa Allah wanda ya raya mu kamar yau ne muka tara wannan waje domin bikin buɗe wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma ta jiha karo na 40, wanda kuma aka shafa kwanaki ana gudanarwa zuwa wannan rana ta Litinin yadda aka ɗiba, kuma gashi Allah ya raya mu ya ba mu lokaci za a gudanar da wannan bikin rufe musabaka da yardar Allah ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya sami wakilci na mai girma mataimakin gwamna, Comrade Aminu Abdulsalam, tare kuma da taimakawar mai martaba Sarkin Gaya, Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Kirmau Mai Gabas, da kuma wakilin mai martaba Sarkin Kano, Alhaji ko kuma hakimin Goburawa, Alhaji Aliyu Harazimi, wanda ya wakilci mai martaba Sarkin Kano, Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu. Kafin mu shiga cikin wannan taro, ina farin cikin gayyatar ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na wannan musabaka, Sheikh Mansur, domin ya zo ya buɗe mana wannan taro da addu'a. Sheikh, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا على النبي صلى الله عليه وسلم. Karanta لقد جاءكم لإيلاف fara. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم خوف. حسبنا الله ونعم الوكيل. Sha ɗaya. Dukkan abubuwan da yake damu al'ummar ƙasar nan, musamman wuraren da ke tashi hankali, Allah ya kawo zaman lafiya. Albarka Alƙur'ani, albarkacin wannan haɗuwa da aka yi. Mu kuma da muke zama lafiya, Allah ya ƙara mana aminci. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Istighfar. الذي قال الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا الله والله ذو الفضل العظيم. Allah ya ƙara taimakawa jihar Kano, Allah ya ƙara taimakawa shugabanninmu, Allah ya ƙara taimakawa mai martaba sarki da dukkan masu riƙo da addini da abubuwan masu riƙo da abin da ya shafi ƙasa. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya rufa asiri. Fatiha da salatul fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Marasa lafiya cikin mu ga irin su gwani nan, Allah ya ƙara musu lafiya, irin su Tukur Gidanya da waɗanda ma sunayen nasu kuma, dukkan marasa lafiyan mu, mu karanta musu ayatul kursi da Fatiha da salatul fatiha.
له ما في السماوات وما في الأرض، من الذي يشفع ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات وهو العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير وتغلق بها عنا أبواب الشر والتأثير وتكون بها عونا ونصيرا. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
To alhamdulillah, bayan buɗe taro da addu'a wanda ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu Sheikh Mansur Sheikh Manzo Arzan ya gabatar, yanzu abin da ya tara mu a nan shine Alƙur'ani mai girma. Kuma kafin mu shiga cikin jawabai za mu nemi albarka ta Alƙur'ani, inda zan gayyaci Gwani Yusuf Khalifa Ishaq Rabiu domin ya zo ya buɗe mana da karatun Alƙur'ani mai girma. Gwani Yusuf, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل. ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فياتيهم بغتة وهم لا يشعرون. فيقولوا هل نحن منظرون. أفبعذابنا يستعجلون. أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون. ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون. صدق الله العظيم.
To alhamdulillah, mun saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga Gwani Yusuf Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu rahimahullah. Allah ya saka da alheri. Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya sami kyakkyawan wakilci na mataimakinsa mai girma Comrade Aminu Abdulsalam, mai martaba Sarkin Gaya Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim Kirmau Mai Gabas, mai girma wakilin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya sami kyakkyawan wakilci da mai girma ɗan Amar ɗin Kano kuma hakimin Gobirawa Alhaji Aliyu Harazimi, mai girma shugaban majalisar amintattu na wannan musabaka ta Alƙur'ani mai girma ta jiha Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, tare da mataimakinsa Gwani Yahuza Gwani Salihu Ɗan Zarga, da fatan Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Mai girma Mai bawa gwamnan jihar Kano shawara akan harkoki na addinin Musulunci, Malam Ali Bichi, masu girma 'yan majalisar amintattu ta jihar Kano ta musabaka Alƙur'ani mai girma waɗanda muke tare da su a wannan waje, akwai jajirtaccen ɗan kasuwan nan mai kishin addinin Musulunci ko mai kishin wannan musabaka, Alhaji Sabiu Bako. Akwai tsohon coordinator na wannan musabaka, Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf. Akwai ɗaya daga cikin iyaye kuma wanda muke tare da shi, Malam Bashir Aliyu Umar, wanda dakta ne na addinin Musulunci kuma limami na Alƙur'an. Akwai ɗaya daga cikin mahaddata kuma hadiman Alƙur'ani mai girma a jihar Kano, Dr. Faruk Umar. Akwai wanda ya mana karatu a yanzu kuma wakilin gidan Khalifa Ishaq Rabiu Khadimul Qur'an, Gwani Yusuf Khalifa Sheikh Ishaq Rabiu. Sai shugabana, jagora na, abun koyi a koyaushe, wanda nake alfahari da shi a aikin rediyo, Ustaz Abubakar Aliyu Darma, wanda shi ma yana cikin 'yan kwamitin amintattu. Akwai Alhaji Abdullahi Dutse, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin dattawa kuma iyaye na wannan musabaka. Akwai Alhaji Sa'idu Muhammad Koki, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin waɗannan 'yan kwamitin amintattu. Akwai alƙalai na wannan musabaka waɗanda muke tare da su gabaki ɗayansu, wanda na tabbatar an gabatar da su a wancan lokaci, kuma yanzu ma alƙali wataƙila zai sake jaddadawa saboda lokaci. Shugabanni na kwamitoci na gudanar da wannan musabaka, 'yan uwana ɗalibai, sauran manyan baƙi da aka gayyato, 'yan uwana 'yan jarida, ina sake jaddada sallama a gare mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah da ya raya mu ya nuna mana wannan rana mai albarka, wadda kuma muka haɗu a nan insha Allahu domin bikin rufe wannan musabaka. Za a fitar da gwanaye waɗanda insha Allahu su ne za su wakilci jihar Kano a babban birnin Maiduguri, wanda za a yi nan ba da daɗewa ba insha Allahu. Muna fata Allah ya mana jagoranci, Allah kuma ya sa a yi da mu. Kamar yadda aka gani a cikin jadawalin gudanar da wannan taro, bayan karatun Alƙur'ani mai girma, abu na gaba shine jawabin maraba daga wakilin mai martaba sarki, mai girma ɗan Amar ɗin Kano, hakimin Gobirawa, Alhaji Aliyu Harazimi. Ina farin cikin gabatar da mai girma hakimi, ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد النبي الأمي، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin ɗanmu mai girma mataimakinsa, Comrade Abdulsalam, masu girma, mai girma mai martaba kuma uba, mai girma mai martaba Sarkin Gaya, masu martaba 'yan kwamiti na amintattu, majalisar amintattu, zan ɗora a kan abin da mai gabatarwa ya kirawo na shugaban na manya-manyan baƙi wanda suka zo domin wannan muhimmin taro na rufewa na ita wannan musabaka ta bana.
A madadin mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, wanda ya so ya zama yana tare da mu, amma saboda harkokin aiki kuma ba a gari, ya umarce ni in zo in wakilce shi. Yana ƙara nuna godiyarsa ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya nuna mana kamar yadda aka buɗe, kuma gashi Allah ya kawo mu lokacin rufewa. Mai martaba sarki ya umarce ni in yi lalai marhaban da dukkan manyan baƙinmu da suka zo, kuma in ƙara nuna godiyarsa da jin daɗinsa ga mai girma gwamnan Kano tare da mataimakinsa da kuma ita kanta ma'aikata ta addinai. Kuma mai martaba sarki yana da godiya ga mu 'yan majalisa na amintattu da aka shirya wannan, sannan kuma yana murna, yana maraba da dukkan waɗanda suka zo domin taya mu murnar rufe wannan musabaƙa wadda za a yi ta yau. Da waɗannan kalmomi masu albarka muke wa kowa da kowa maraba, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa a yi taro lafiya, a gama lafiya. Waɗanda suka yi nasara, Allah Ubangiji ya ƙara mana nasara, ya ƙara mana haske. Sauran duk wanda suka zo suka halarta, Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Muna mai girma gwamna da mataimakinsa barka da zuwa. Sannan kuma muna murna da ganin ɗan uwanmu wanda muke cikin wannan majalisa ta amintattu, kuma mataimakin shugaban majalisar amintattu, Gwani Yahuza. Allah ya daɗa inganta lafiyarsa, ga shi har ya samu ya zo muna zaune tare da shi kamar yadda aka saba. Muna gode wa Allah bisa wannan ni'ima. Allah Ubangiji ya ƙara inganta lafiyar mu gaba ɗaya, ya tabbatar mana da dukkan alheri, ya tsare mana mutuncin mu da addinin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, alhamdulillah, mun saurari jawabi na shugaba a mai girma hakimin Gobirawa kuma ɗan Amurkan Kano, Alhaji Aliyu Harazimi, wanda ya gabatar da jawabin maraba a madadin Majalisar Amintattu ta Jihar Kano. To, kafin jawabi na gaba, muna farin cikin maraba da ɗaya daga cikin shehunanmu, manyan malamanmu a Kano, Sheikh Tijjani Bala Kalarawi. Lokacin da na gabatar shi ashe baya high table saboda tawali'u ya sauko ƙasa cikin 'yan uwana, saboda haka ban ga shehi ba sai yanzu muka gan shi a kan kalla. Muna yi ma barka da zuwa. Yanzu jawabi na gaba shine jawabin mai girma kwamishinan kula da harkokin addinai na jihar Kano, Sheikh Ahmad Tijjani Awwal, wanda kuma kamar yadda aka ji a wajen gabatarwa, mai ba mai girma gwamna shawara akan harkokin addinai, Malam Ali Bichi, shine ya wakilci mai girma kwamishina. Sannan kuma muna farin cikin gayyatarsa don ya gabatar da jawabi na mai girma kwamishina. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya samu wakilcin mai girma zaɓaɓɓen mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan masanin Kwankwasiyya, Alhaji Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai martaba Sarkin Gaya, mai girma ɗan Amar ɗin Kano, wakilin mai martaba Sarkin Kano, shugaban kwamitin amintattu na wannan musabaka mai albarka, da manya-manyan limamai da suka halarci wannan guri, da alƙalan wannan musabaka, da 'yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda mai gabatarwa ya sanar cewar mai girma kwamishinan addinai na wannan jiha ya so a ce da shi aka yi wannan zama, to wani uzuri ya kama shi ba.
Bayan da ya iya ya zama na baya wannan gari namu a daidai wannan lokaci, saboda haka na zo a madadinsa domin ya ce na ce wani abu. To, ba zan iya cewa komai a gaban waɗannan gwaraza da suke gabana ba. Tun ina ɗan ƙarami na buɗe ido nakan zo wannan hall ɗin, na ganga su Ustaz Gwani Yahuza, Gwani Ɗan Zarga da manya-manyan alƙalai. Wasu ma tun muna musabaƙar tare muke zuwa wannan guri, saboda haka wajen ya min girma ƙwarai da gaske na iya cewa wani abu. Taro ne mai matuƙar mahimmanci da aka taru saboda littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda kowa ya sani ne cewar wannan gwamnati, gwamnati ce da ta shirya mutunta abin da ya shafi harkar Alƙur'ani da ma'abutansa, saboda girman da suke da shi a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Ba sai na yi tarihin abin da ya faru a bara ba ma, kowa ya san irin nasarar da wannan jiha ta samu a mataki na ƙasa da kuma mataki na duniya baki ɗaya. Mai girma gwamnan jihar Kano ya yi wani abu na a zo a gani wanda a tarihin ƙasar nan, ko in ce a jihohin nan, ba na jin akwai wani gwamna da ya mutunta ma'abuta Alƙur'ani da Alƙur'ani kamar mai girma gwamnan jihar Kano, a inda ya tura tawaga lokacin da ɗan takararmu da ya samu nasara a mataki na uku ya dawo, tun daga airport tawagar mai girma gwamna ta taro wannan bawan Allah. Mai girma gwamna ya karɓe shi da kansa, ya mutunta shi tun daga lokacin da ya yi nasara a matakin jiha, ya yi masa 19 ta arziki, ba shi ba har da malamansa da iyayensa da duk wanda ya shafe shi. Ba don komai ba mai girma gwamna ya wannan abu sai don mutunta Alƙur'ani. To, ba zan nisa a cikin jawabai na ba tun daga uba a zaune, mai girma ɗan masanin Kwankwasiya, dukkan irin ƙudiri da wannan gwamnati take da shi game da Alƙur'ani da ma'abutansa na san za a ji daga bakinsa. Amma kullum nakan tuna idan na ga ahalul Ƙur'ani wani faɗin wani mawaƙi da yake cewa: "Akrim bi qaumin akramul qur'ana wahabu lahul arwaha wal abdana." Yace ma'abuta Alƙur'ani sun isa a yi mamakinsu, abun mamaki ne su, saboda me? Sun sadaukar da jukkunansu da ruhikansu a wajen karatun Alƙur'ani. Kamar an tambaye shi, me yasa ka faɗi haka? Sai ya ce ƙaumun, ya ce su ma'abuta Alƙur'ani ɗin nan mutane ne, ƙaumun mutane ne, qad ikhtara ilahu qulubahum, wanda Allah maɗaukakin sarki abun bauta ya zaɓi zukatansu, litasira min gharasil huda bustana, domin su zama gona ta shuka shari'a. Duk inda ka ga mahaddacin Alƙur'ani ma'abucinsa, to idan ka ce ga gonar shari'a nan, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa, ina ga ba kai laifi ba. Kuma wannan nasara da wannan jiha ta samu ba canfi ba ne ba. Imamu Nal-Busiri yana faɗa yana cewa: "Wa idza sakhara ilahu unasan masa'idin fa innahum su'adau." Ba mamaki tana da nasaba da jagorancin ita kanta jiha ƙarƙashin jagorancin zaɓaɓɓen gwamna mai daraja, mai albarka da mutunci, da kuma mataimakinsa mai albarka, mai daraja da mutunci, kuma da mai martaba sarkin Kano, a daidai lokacin da wannan ɗan takara ya je samu irin wannan gagarumin nasara. Kano ta yi haske, ta yi fari ƙwarai da gaske da samun wannan asin da asin na shugabanci. Abu ne na alfahari ƙwarai da gaske a ce yau Kano tana hannun ahalin gidan Dabo, da shi mai girma gwamnan jihar Kano da mataimakinsa da mai martaba sarki, dukkaninsu daga zuriya ɗaya suka fito, ahalin gidan Dabo ne. Wannan abin alkhairi ne da Allah ya tattara wa Kano. Shi ma wani mawaƙi yana cewa: "Wa laysa alallahi mustankarin an yajma'a al'alama fi wahid." Saboda haka ba haka kurin Allah madaukakin sarki ya tara wa Kano wannan asin da asin din ba. Mutane da suka gaji daraja da mutunci, sai dai mu ce Allah mun gode, Allah mun gode. Domin Hassan dan Sabit yana faɗa yana cewa: "Wala sul makarima kabiran an kabirin, innal khiyarahum banul akhyari." Abin alfahari ne a ce shugabanni sun tattaru, kaga mutane dukkaninsu 'ya'yan mutanen kirki ne. To dama gado suka yi tun daga iyaye da kakanni. Ya ce: "Innal khiyarahum banul akhyari." Haƙiƙa mutanen arziki duk inda ka gansu, to ba shakka iyayensu ma mutanen arziki ne. To mu al'ummar jihar Kano muna godiya da wannan shugabanci da Allah ya bamu, kuma ina wa wannan ɗalibai da suka yi musabaka musamman a wannan rana murna cewa sun yi musabaka Alƙur'ani a ƙarƙashin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo da kuma mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi na biyu. Saboda haka ina yi musu fatan alkhairi kuma ina taya su murna Allah ya kaddara za su yi karatun Alkur'ani na musabaqar Alkur'ani a jihar Kano a lokacin wannan zaɓaɓɓen shugabanci. Allah Ubangiji ya ba da nasara daga nan har musabaka ta duniya. Yadda muka samu matsayi na uku a wannan shekara da ta wuce, bana Allah ya sa mu samu matsayi na ɗaya, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alhamdulillah, mun saurari jawabi na mai girma kwamishina na harkokin addinai na jihar Kano, Sheikh Ahmad Tijjani Awwal, wanda ya sami wakilci na mai ba mai girma gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin addinai, Malam Ali Bichi. Muna fata Allah ya saka da alheri. To, kafin jawabi na gaba, akwai manyan baƙi waɗanda suka zo. Ɗaya ma mun kasance da shi a ranar buɗewa, kuma ya samu cikakken yabo na irin gudunmawar da ya bayar wajen samun ci gaban musabaƙa, musamman a ƙaramar hukumarsa, wato shugaban ƙaramar hukumar Bunkure kuma Jarman Rano, Honorable Aliyu Bashir. Sai kuma Honorable Ishaq Idris, wanda shi ma SSA ne na Islamiyu na mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai kuma Honorable Gwani Musa Falaki, wanda shi ma SA ne tsangaya. Duka muna yi musu maraba lale da zuwa wajen wannan taro. Jawabi na gaba shine jawabi na shugaban hukumar ko kuma majalisar amintattu ta jihar Kano, wanda zai yi bayani akan kyaututtukan da aka samu da kuma godiya ga waɗanda suka taimaka har aka samu nasara da kuma ba da waɗannan kyaututtuka, wato Sheikh Ibrahim Shehu Maihula. Sheikh, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mai girma gwamnan jihar Kano, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, mai martaba Sarkin Gaya Dr. Aliyu Ibrahim Abdulkadir, wakilin mai martaba Sarkin Kano, wakilin kwamishinan addinai SA Aliyu Bichi, da sauran dai manya-manyan baƙi da 'yan uwana almajirai da alƙalai da 'yan uwana almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da ɗan uwana Badi Yahuza, wanda muna fatan Allah ya kara masa lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. To yan uwa dai, babu shakka taro a farfajiya ta girmama wanda suka karanta Alkur'ani ko suka yi musabaka ta Alkur'ani abu ne wanda yake mai kyau, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ai duk abin da annabi ya ce wanda ya fi kowa a cikin ku, wannan fa maganar ba wai ana nufin wai wani da kowa da kowa ba, a ware wani daban ba, tun daga lokacinsa har yau har gobe har jibi har ila yawmil qiyamati, wanda ya fi kowa man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Ashe kaga kenan, shi sa nakan ba da hikayoyi da yawa. Duk inda Allah ya sa ga wannan masanin alqur'ani, sai kaga Allah ya nuna cewa wannan mutumin hairukum ne man ta'allama alqur'ana. Yana ƙarƙashin wannan hadisi na ba da hikayar da yawa na Abu Ja'far al-Mansur. Ya shiga wani masallaci a Bagadaza, sai ga wani yaro yana karatun alqur'ani. Ya zauna ya ji karatun alqur'ani da tajwidi, abin ya burge shi. Yaron bayan ya gama karatu sai ce, kai yaro, ya sunan ka? Ya ce waye baban ka? Ya ce ya rasu. Ashe maraya ne kai? Ce wallahi maraya ne. To yaro, kana son zama baban ka? Ya ce wallahi ba na so ranka ne. Saboda me? Ya ce wallahi ba na so. Ka san ko waye ni? Ya ce na san ka. Waye ni? Ya ce kai ne Amirul Mu'minin. To me yasa baka son zan babanka? Ya ce ranka dai ina da tambaya.
Idan na ji yunwa za ka ban abinci? Yace zan baka. Idan na rasa rigar sawa za ka bani? Yace zan baka. Idan na rasa ruwan da zan sha za ka bani? Yace zan baka. In na mutu za ka sa ni aljanna? Yace a'a yaro, ban da ita. Yace to in tambaye mai wannan mana baki ɗaya, maimakon kai tambaye ka, tunda akwai wanda yake da waɗannan baki ɗaya. Da Allah bai sha bamban da wanda hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun abadan. Wanda ya sani ba daidai da wanda bai sani ba. To da haka yan uwa, a riƙe wannan littafi, kuma ya zama wanda yake da wannan littafin ya zama muhalli shahidi, abun koyi da shi, kar ya zama abun nuni da shi a ce ga mai Qur'ani ma yayi kaza. A'a, yayi wani abu na alkhairi, koyarwarsa ta zama an yi koyi da shi akan abin da yake da shi a kirjinsa. Muna fatan Allah ya muwafaka, kuma malamai a ƙara tsayawa tsayin daka akan wannan magana da na faɗa a dunkule. An sami kyaututtuka daga gwamnatin jihar Kano. Zan faɗa a gaban mai girma mataimakinsa, wanda mai girma wannan jihar Kano ya ba da kuɗi wajen miliyan 30 wanda za mu raba wanda suka ci gasa a wannan ta wannan musabaka. Wanda suka ci, wanda ya na ɗaya da wacce ta na ɗaya a kira'at, kowanne akwai kyautar naira miliyan 2 2. Wanda ya na biyu akwai kyautar miliyan 1 1. Wanda ya na uku akwai kyauta ta 800,000. Wanda ya na huɗu akwai kyauta ta 600,000. Wanda ya na biyar akwai kyauta ta 400,000. Wanda ya na 60 da tafsir, su biyun mace da namiji, ko wanda ya na akwai kyauta ta miliyan 1 1. Wanda ya na biyu kyauta ta miliyan dubu ta 800,000. Wanda ya na uku 600,000. Wanda ya na huɗu 400,000. Wanda ya na biyar 200,000. Sai wanda ya yi ƙur'ani 60, mace da namiji kowace tana da kyautar 800,000. Na biyu ina kyauta suna da ina da kyauta 600,000. Na huɗu yana da kyautar 400,000. Na huɗu yana da kyautar 200,000. Na biyar yana kyautar 100,000. Sai wanda ya na 30, mace da namiji, kowanne yana da kyautar 600,000. Na biyu yana da kyautar 400. Na uku yana da kyautar 200,000. Na huɗu yana da kyautar 100,000. Na biyar yana da 70,000 70. Sai wanda ya yi masu tagimi, wanne na ɗaya da mace da namiji kowanne yana da kyautar 400,000. Na biyu yana da kyautar 200,000. Na uku 100,000. Na huɗu 80,000 80,000. Na biyar na 60,000 60. Sai wanda ya yi izu 2, wanda ya na ɗaya yana 200,000, wanda ya yi na biyu yana da 100,000, wanda ya na uku yana 70,000 70, wanda ya na shida yana da 60,000 60, wanda ya na biyar yana da 50,000 50. Sai wanda ba a sa a ciki ba, sai kuma ga mai girma gwamna yana zaune, alƙalai. Ranka ya daɗe, ba mu sa da alƙalai ba, kuma ga ka, ga alƙali, ga alƙalai. Saboda haka, to kaga sai hukunci kenan kawai. Saboda haka muna fatan mu ji daga abin da gwamnatin Kano za ta yi wa waɗannan alƙalai, don saboda bana dai na farko mu gode wa Allah. Tun da aka kafa musabaka yau shekara 40 kenan. Tun da shekara 40 ba a taɓa musabaka Ƙur'ani a ce kowace local government, mai girma ranka ya daɗe, ba a taɓa musabaka Alƙur'ani a ce kowace local government kowace ta yi ba, ba taɓa yi ba yanwa. Tun da aka fara musabaka shekara 40 ɗin nan ba taɓa yi ba, sai wata rana wasu, wata ran bakwai ba ta yi ba, wata ran biyar ba su yi ba, wata ran biyu ba su yi ba, amma bana guda 44 kowa ya yi. Da girma gwamnati gwamna, muna godewa yau a wannan abu da aka samu, cewa an samu abin da ba taɓa samunsa ba. Kowace local gama kuma ba a taɓa samu, ba a canja lokaci ba. Lokacin da aka za a fara, lokacin aka fara, lokacin da za a gama sannan a gama. To bana muna da sha'awar za mu yi training aƙalla na kwana 40 na waɗannan kafin mu je Maiduguri. To waɗanda suke wannan aiki, ya ranka daɗe, ma bar su haka. To ranka daɗe, dama mun san ka, Aminu Abdulsalamu Gwarzo. To na san sai mun samu masu rubuta ma abin da za a ba su, dan ni ba zan iya riƙe lissafin ba. Muna fata Allah ya saka gwamnati alkhairi, Allah ya riko da hannunta. Akwai ƴaƴan marigayi Alhaji Ado Shehu Mai Bargo, kamar yadda ya saba, yanzu ma gashi ya aiko da bargon. Allah ya saka masa da alkhairi, wanda shi ma za a raba waɗannan 'yan takarkaru. Sannan akwai tuni da aka taɓa yin wani, kasan ko sallah ce da take farilla, dama idan ta shige akan rama. To mai girma mataimakin gwamna, an yi wata rabkano, wata sallah da ba a yi ta ba a shekara 2023. Akwai ta takararmu da aka ba ta kujerar Maka. Masu bin karɓar kujerar ba su iya samo kujerar ba. To yanzu ga mun zo mun sai muna yi maka tuni, za a yi kala'uwa fata. Eh, kala'uwa fata, kamar yadda ake sallah ake rama sallah ta shike, to ranka yadda shi ba haji za a rama mata. Muna roƙo a wajen mai girma mataimakin gwamna. Saboda haka yan uwa, muna fatan Allah ya muwafaka da dukkan wannan abu da aka ci. Kuma a ƙarshe da Allah ya uwa, kamar yadda dai aka faɗa tun farko, duk wanda ya sami kyauta ko bai samu ba ya yi rabauta, domin ya shiga cikin Alkur'ani. Wannan kar ya ishe mu. Allah taimake mai martaba sarkin Gaya, Allah taimake wakilin mai martaba sarki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.